Bismillahirrahmanirrahim. Uwar miji, babi na 22. Ni kam ban yi magana ba in ban da kukan da nake yi. Kabiru ya ce, Baba ina ganin ko za ka bar maganar a hannuna zan yi bincike na gaskiya. In har da gaske ne Ama ta aikata abin da aka ce ta aikata zan yi mata hukuncin da ita Baba za ta gamsu. In kuwa ba ta aikata ba zan san abin da zan yi a kai don ganin ita ma na kare mata haƙƙinta. Kafin babana ya ce komai sai muka jiyo muryar gwaggona tana cewa, Abu a tsakar gida, wallahi inna ni kin san haƙurina ba shi da yawa ko? To yau na kawo wa Alhaji Umaru ƙarar Hajiya Zuwaira na ƙarshe. In bai yi mata kashedi a kan zuwa gidan ta gaya min baƙaƙen maganganu ba to za mu yi abin kunya ni da ita. Don ita ce ban saka in buge ƙafar da take takowa ta shigo min gida, in ya so ƙafar ta karye. Abu ta ce da kuwa kin yi abin kunya. Gwaggo ta ce haba inna ina ƙyale baiwar Allah nan darajar wannan yaro ita bata sani ba. Jiya zagin wanda ta yi min yana da yawa. Ban tanka ba don kar a ji mu a riƙa cewa mahaifiyar Alhaji Kabiru ce da sarakuwar shi suke faɗa. Ga shi duk unguwar nan tun da aka san matsayina a wurin shi kuma bini-bini za a gan shi ya zo gaishe ni. Kar ki ga yadda mutanen unguwar suke girmama ni. Na rantse miki ko wata rigima ce ake yi in na sanya baki sai ki ga an bari. Amma matar nan tana so sai ta sanya ni mun yi kace-nace ni da ita. Abu ta sake cewa ki yi haƙuri, 'yarki ta ja miki. Gwaggo ta ce. Na shiga falon Kabiru cikin fara'a ina ɗauke da tiren abinci tare da yi wa Alhaji Sumaila sannu da zuwa. Ya rinƙa rage ido cikin kallo irin na wasa ya ce, ba dai Amantu da na sani ba ne wannan. Musa ya ce, ka ga ta canza ne ko? Ya ce, ganinta nai ta zama yarinya tamkar ba ita ce ta tara wannan gayyar da ke gabana ba. Yana nuna yaran da ke zaune kusa da shi. Na je kan darduma ina shirya mishi abincin shi bayan na gama shirya na su Kabiru a kan dining. Alhajin Sumaila yana cewa a'a kai Kabiru ai Hajiya Ama ta yi maka wayo. Ita kullum ka ganta tana nan 'yar caras da ita gwanin sha'awa. Kai kuwa ka isa ka ajiye teba. Gaba ɗaya muka yi dariya na ce lallai ba ka gaji ba Alhaji tunda bakinka bai mutu ba. Ni kuwa da har ina tausaya maka an sanya ka tafiya mai nisa. Ya yi dariya ya ce a haba mu da muka yi tafiyar ƙafa ai da lokacin da muke fatauci da Sumaila da ƙafa muke zuwa garin nan wani lokaci mu ɗauke da kaya ba mu kuma zubarwa. Ba mu gajiya. Balle wannan da na zo ina kwance a bayan mota ana ja na ga wata na'ura mai sanyi. Na yi murmushi na ce to bismillah ka ci abinci. Ya tashi ya sauko kan darduma yana cewa bari in ji ke da matata Rahama wa ya fi iya girki. Ya zauna ya tanƙwashe ƙafafu ya ce wa yaran duk ku je ku wanke hannu ku zo mu ci. Za ku ci da tsoho ko? Cikin murna suka yi waje suka wanko hannu. Suka dawo suka zauna tare suna cin abincin. Ni ko ina kusa da mijina a kan dining ina zuba mishi abinci yana ci. Ina kuma ba shi labarai da ban dariya, wani lokaci ya yi dariya wani lokaci ko ya yi murmushi. Yana cewa in Ama, shi kam Musa ta kanshi yake yi ko baki bai sanya mana ba. Don ya san al'adar mu ce ba mu ankara ba sai muka ji Alhajin Sumaila yana cewa suɗa kwanon maza in kun ci abinci kai Rufa'i ka rinƙa suɗa kwanon tunda kai ne ƙarami ka ji ko? Ya ce to baba. Amira ta ɗauki Muhammadu Kabir ta je ta wanke mishi baki shi kuma Faruk ya kwashe kwanukan ya fita da su. Amira ta dawo ta ajiye Muhammad Kabiru ta ce wa Zuwairiya wacce tun gama cin abincin su ita bata tashi daga wurin ba. Ki je ki wanke hannunki mana ga malam ya zo. Ta ce mm tana ɗaga kafaɗa. Amira ta sa hannu biyu ta ɗauke ta ta ajiye ta gefe ɗaya ta ɗauke dardumar da na shimfiɗa musu. Suka ci abinci ta fita da ita. Zuwairiya ta ƙwallara ƙara Kabiru ya sauri ya ce zo nan mama na zo ki yi haƙuri ki yi shiru. Kawo hannun naki nan in wanke miki. Ta zo wurin shi da ƙyar ya rarrashe ta ta yarda ta je wurin 'yan uwana. Don ta biya karatunta na Alƙur'ani. Alhaji Sumaila ya bi ta da kallo ya ce ja'ira. Hala ita ma halin mai sunan nata ta ɗauko. Muna zaune a falon Kabiru misalin ƙarfe 10 saura kwata Amira ta yi sallama ta shigo ta ce wa babanmu mun tashi za mu je mu kwanta sai da safe. Ya ce mata to Allah ya tashe mu lafiya. Bayan tafiyar ta Alhaji ya ce anya a cikin yaran akwai mai kama da Kabiru kamar wannan yarinyar kuwa? Kabiru ya yi murmushin jin daɗi. Kafin in yi magana ya riga na fita daga falon don haka ban san me ya ce wa Alhajin ba. Na kawo wa Alhaji gasasshen naman rago tare da ruwan inibi. Shi kuwa Kabiru farfesun kan ragon na kawo mishi. Na tambayi Musa kai fa me zan kawo maka? Ya ce shi ba zai ci komai ba sai ya je gida. Alhaji yana cin naman shi yana ba mu labari, jimawa can sai ya nisa ya ce, Ko juyawar da duniya ke yi ya isa ya sa mai hankali tsoron Allah. Kwana-kwanan nan Kabiru yake kamar wannan yaron Umaru, to ga shi yau shi ma girma ya kama shi. Tun daga yaran nan nashi ne. Kabiru ya ce, a'a Alhaji, a'a ba zan fa yarda ba. Yanzun nan ka gama cewa Ama, kana cewa wai har yanzu tana nan kamar budurwa, ba ma za a ga yaran nan a ce ita ta haife su ba. Saboda ƙuruciyarta, amma ni ka ce wai girma ya kama ni irin haka. Ai sai ka sa ta ta sake da yawa ta ɗauka ko ba zan sake yo mata wata amaryar ba. Gaba ɗaya muka yi dariya, na ce amarya ta zo mana. Ai na riga na daina tsoronta. Alhaji ya ce da kyau ta wajen shi. Shi ya sa kika gan ni kullum a bayanki nake saboda jarumtarki. To kai Kabiru ka je ka kawo amaryar taka. Amantu ta shirya muku. Muka sake yin dariya. Misalin 11:30 na tashi na ce ni zan je in kwanta. Ya sanya hannu zai ɗauki Muhammadu Kabiru da ya daɗe da yin barci. Kabiru ya ce min bar shi a nan an kawo miki shi.
To, kun san dai yanayin rubutun ba sai na ta maimaitawa ba kullum. Fejin ni ma kaina ina cikin karatun na ga wasu wurare an tsatsallake. To kuma yanzu na zo na gan su. To ina ga zan dasa muku su ne kawai, ina ga ƙila dai na san ba za a rasa ganewa ba
insha Allah. Yanzu za mu tashi inda shi Kabirun yake tambayar Ama sun shirya ma mai sunan ma yarinyar ta farkon su birthday. To ina ga nan za mu tashi yanzu. Za ku gane insha Allahu. In aka tashi shine za mu ji har me ya kawo waccan rigimar ta gidan Baba Zuwaira. Ɗakina na kwanta. In banda Kabiru ya shigo ya tashe ni to da ban san shigowar shi ba, don ina kwanciya barci ya ɗauke ni. Washegari da sassafe tun kafin mu yi komai sai ga Baba Zuwaira da 'ya'yanta mata. Amina ce ta ce tabɗijam, yaushe rabon duniya da ayyaraye. Ne musu sannu da zuwa suka wuce ni suka shiga falon Kabiru. Ni kuwa na ci gaba da aikina ina cikin kicin tare da 'yan aikina muna hidimar shirya abin karyawa. Musa ya leƙo ya ce Hajiya, wai ki bar aikin da kike yi ki zo in ji Alhaji. Na ce mishi to, na je na wanke hannuna na shiga falon Kabiru. Dukkansu kowa zaune yake a ƙasa in banda Alhaji Sumaila, wanda yake kan kujera mai zaman mutum uku yana goge madubin shi da haɓar babbar rigar shi. Na kalli Baba zaune a ƙasa cikin ladabi, a zuciyata na ce lallai wannan shi ne gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta. Na durƙusa na gaishe su, Alhaji ya kalle su ya ce ai dama ashe ba ku gaishe ta ba, kuka shigo nan kuka zazzauna. Suka yi shiru, ya girgiza kai a hankali nuna alamar mamaki ya ce, amma fa kun samu dama kuna shaƙiyancin ku yanda kuka ga dama iye. Ku shigo gidan mata da sassafe amma ba za ku gaishe ta ba sai ita ta zo ta gaishe ku. Musa ya ce ai ko gidanmu Hajiya Ama ta je ba sa yi mata sannu da zuwa bare a je ga yin gaisuwa. Yaya Gwamma ta ce kai Musa, tana nufin yin magana Alhaji ya katse ta. Ya ce ki yi min rashin mutuncin naki ne ni ma ina in gani. Ta koma ta yi shiru ya ce ba laifinsu ba ne Musa, shi Alhaji Kabiru ne ya ƙyale su. Har yaushe ne za a ce mutane ina ɗaukar nauyinku ina fama da ɗawainiyarku amma ni ba za ku mutunta ni ba, ba za ku taya ni son abin da nake so ba. Wanda duk ya wulaƙanta mai ɗakin ka ai kai ya wulaƙanta tunda ba ita ta ja su yi mata wulaƙancin ba. Musa ya sake cewa shi ma Yaya Kabiru Alhaji ba daɗin hakan yake ji ba, yana dai gudun ɓacin rai ne kawai yake yin shiru. Alhaji ya ce to daidai ne. Ya kalle ni ya ce ke Ama tashi daga durƙuson nan koma can kusa da mijinki ki zauna. Na ce to. Ya maida madubin shi a ido yana kallon kowa ɗai-ɗai ta cikin madubin shi. Su Amira suka shigo gaba ɗayansu, har da Muhammadu Kabir wanda muka sanya shi a play class. Cikin shirin tafiya makaranta. Suka durƙusa suka gaida kowa a falon. Amira ta kalli Musa ta ce Baba kar ka manta yau ne za a yi taron iyayen yara. Ya ce mata zan zo in Allah ya yarda. Jin da suke yi direba ya yi hon gaba ɗaya kowa ya suri jakar shi suka nufi waje. Da gudu ita ma Amira ta ɗauki Muhammadu Kabir ta bi su. Tana cewa babanmu mun tafi. Ya ce sai kun dawo. Maryam Alhaji ya bi su da kallo har sai da suka ɓace ya ce waɗannan yaran gaba ɗayansu Ama ce ta haifar wa Kabiru su. Amma kina fushi kina gaba da shi saboda ya ƙi yarda ki watsa mishi gida ki sa shi ya kori uwar 'ya'yan shi. Har kina cewa in dan gadarar ta haifa ne ya sa ake tsiyatakun da ta ga dama to ya sake ta, ke kin yi alƙawarin za ki riƙe mishi yaron. To ke wace tarbiyya kika iya da Kabiru zai yarda ya baki riƙon 'ya'yan shi? Ke kika haife shi amma da zai faɗi saboda Allah ya san ke ba mutuniyar kirki ba ce, sai dai ya ƙi faɗa.
Mutuniyar banza, ke a son ranki ya baki su ki lalata mishi su kamar yadda kika lalata naki. Ga su nan kin hana su su ga mutuncin kowa sai ke kaɗai. Ai kuwa kin gani an bar miki su, kullum ke kenan da zawarawa a cikin gida, masifarki ta ishi mutane, kin gallabi jama'a. Dangin mijinki ba ki ƙyale su ba, babu damar 'ya'yan ɗan uwansu su yi musu wani abu, ki yi musu gori. Wai yanzu ne suka san su 'ya'ya ne. Maƙwabtanki ba su ji daɗinki ba, kowa kin yi faɗa da shi. Kina da abin da ya yi miki na shekara da shekaru. Matar ɗanki kin tasa ta a gaba, ke ba kya so ki buɗe ido ki ganta. Inda mutuwa a hannunki take da tuni kin kashe ta. Laifinta a wurinki shi ne wai ta mallake miki ɗa. To mallakar miji aikin banza ne da waɗannan mutanen wofin da ke kusa da ke ba su mallaki nasu mazan ba. Ama ba ta mallaki mijinta ta hanyar asiri ba, kamar yadda kuke faɗa. Kaɗai na kwana a gidan nan amma na gano abin da ya sa ta mallaki Kabiru. Lailaye shi take yi tana tarairayar shi kamar wani ɗan jariri. Shi kanshi in kin lura da shi in yana tare da Ama shagwaɓa yake yi. Yanda duk ya kai da ɗaure fuska in ta je kusa da shi sai ta san abin da ta yi mishi ya yi murmushi. Wannan ita ce matar sunna wacce ba ka sanin lokacin da zuciyarka ke kamuwa da sonta ko da ba ka aure ta don soyayya ba. Balle Kabiru da ya auri matar shi yana mutuwar sonta. Aka ba shi ita bisa mutuncin da shi in ɗan halak ne ba zai taɓa mancewa da alherin uban Ama ba. Inda asiri na sa a mallaki namiji, Zuwaira da 'ya'yanki sun fi kowa mallake mazansu, don ke kun fi kowa sanin inda malaman tsibbu suke. Mai abin kunya wai har kin shiga tsakanin Kabiru da matar shi, saboda kin ga taki 'yar ta ƙi zama da nata mijin saboda larura ta same shi ya kasa kwanciya da ita shekara ɗaya. Ko ba haka aka yi ba Musa? Ya juya yana kallon Musa. Musa ya ɗaga kai ya kalle shi ya ce haka ne Alhaji. Yaya Gwamma ce ya Alhaji ya ci gaba da cewa to ga shi sai bayan fitarki Allah ya ba shi lafiya. Ga shi nan yana ta haihuwar shi, ke kuma tun daga kan shi ba ki sake aure na mutunci ba. Bayan kin fita gidan uban 'ya'yan aurenki takwas, kuma ganin kamar yin hakan ai sai Ama ta rabu da mijinta, sai kuma hakan da kuka yi ya ƙara wa soyayyarsu ƙarfi. Dan Kabiru da bakinsa ya ce min shi a yanzu ba zai sake yin wani aure ba, don ba komai sai don ya ƙara tabbatar wa Ama tana zaune da shi a kowane irin hali yake ciki, ta kuma rufa mishi asiri, tunda kuwa haka ne shi ma ya ƙudura wa zuciyarshi ba zai sake yi mata kishiya ba don ya san ta mai kishi ce. Ko ba haka ba ka gaya min ba? Kabiru ya ce haka ne Alhaji. Ya ce to ba ya yi haka ba ne don tsoron masifar matar shi, ya yi ne don tana son shi, tana yi mishi biyayya, tana gudun ɓacin ranshi, tana girmama abin da yake girmamawa. Ku ɗin nan in banda tana ganin mutuncin mijinta da ba ku isa ku yi mata irin cin kashin da kuke yi mata ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.